Na daga cikin muhimman sassan jikin ɗan adam, ita ke tace guba, sarrafa abinci, sarrafa sinadaran siga da kitse da kuma taimakawa wajen gina jiki da sauran ayyukan lafiya. A don haka ne ma kiyaye lafiyar hanta abu ne mai matuƙar muhimmanci domin samun rayuwa mai inganci. A yau mun kawo muku abinciccika guda biyar da ake yawan ci a yau da kullum, amma kuma suna cutar da hanta idan aka ci gaba da cin su akai-akai. Abinci na farko shine abinci mai yawan kitse, wanda a Turanci ake kira fatty food. Abincin da ke cike da mai ko kuma kitse na iya sanya hanta ta wahala wajen sarrafa abincin. Idan aka fiye cin abinci mai kitse ko kuma mai mai, hakan na iya haifar da tarin kitse a hanta, wanda daga baya zai iya janyo ko kuma lalacewar aikin hantan baki ɗaya. Sai kuma abinci na gaba, wato abinci mai siga, sugar rich food a Turance. Siga ba kawai tana ƙara ƙiba bane kawai, har ma tana ƙara matsawa hanta lamba wajen sauya siga zuwa kitse. Lokacin da hanta ta fi ƙarfi wajen aiki da siga mai yawa, zai iya kawo matsala hanta da damuwa a jiki baki ɗaya. Sai kuma gishiri mai tarin yawa, wanda ake kira da high salt food a Turance. Yawan amfani da gishiri a abinci na iya illa ga jiki baki ɗaya, musamman ma ga hanta da sauran gaɓoɓin jiki. Gishiri mai yawa na iya janyo rikice-rikice, ciki har da hawan jini, wanda hakan ke ƙara wa hanta aiki cikin wahala. Abinci na gaba shine giya, wato alcoholic drinks. Shan giya yana daga cikin manyan abubuwan da ke lalata hanta. Giya tana sa hanta ta yi aiki fiye da kima wajen ƙoƙarin tace gubobi, wanda zai iya janyo kumburi ko fashewar ƙwayoyin hanta ko kuma ciwon hantan baki ɗaya. Abinci na ƙarshe shine abincin maƙulashe na gwangwani. Abincin da aka saka a gwangwani yawanci yana ɗauke da siga da gishiri mai yawa. Sinadarai ne masu tarin mai a cikinsu wanda ba su da amfani ga lafiyar jikin bil'adama. Lokacin da hanta ta haɗu da waɗannan sinadarai masu yawa, tana shan wahala wajen tace su. Hakan na iya haifar da matsalar lafiya a hankali. Ga shawarwarin da ya kamata mu bi domin kiyaye hantar mu daga afkawa matsala. Na farko dai, a rage yawan cin abinci mai mai sosai. A guji shan giya ko kuma a rage sosai. Ka rage amfani da abinci mai yawan gishiri da sigari. Ka mayar da hankali ga cin abinci mai gina jiki kamar kayan lambu, 'ya'yan itatuwa da hanta mai lafiya na nufin jiki mai lafiya. Yayin da muka san abincin da yake cutar da hantar mu, za mu iya gyara salon cin abincin mu domin kare wannan sassa mai matuƙar amfani a jikin mu.